Bismillahirrahmanirrahim. Mijin haya, babi na biyu. Tana shiga har Mira za ta fara masifa. Hibbatu ta katse ta tare da jefa mata ƙullin tsiren tana cewa, "Ungo ki ci in kin ga dama, domin wannan fushin da kike yi wuri kika samu. Gata da sangarta ne suka yi miki yawa. Amma in ba haka ba miye abin fushi da har za ki yi wa kanki horon yunwa? Ban ga laifinki ba, domin kin saba cin daɗi, dole yau ki yi yajin aiki." Bata bari Mira ta yi magana ba ta fice daga ɗakin. A hanyar shiga kicin ta haɗu da Hajiya ta ce, "Na kai mata tsiren, ni zan wuce." Hajiya ta ce, "Na gode Hibbatu da ɗawainiya, ki ɗau abincin naku kuma don Allah gobe ki zo da wuri za mu yi baƙi." Sannan ta ba ta 1,000. Hibbatu ta amsa da hannu biyu tana cewa, "Na gode Hajiya, Allah ya kai mu goben." Ta nufi kicin ta kwashi kulolin abincin ta fice. Ta ajiye wa Bilal nashi abincin ta ɗau abin karin da ya ci ya rage mata da safen. Ta haɗa da abincinta na yanzu. Ta mai sallama ta fice. Ta nufi gun mai tsire ta karɓi ƙullin tsirenta ta nufi gida da abinci niƙi-niƙi. Tana murna da jin daɗin garar da ta samu yau. Kun ga laifinta? Mira ta rasa me za ta yi, kuka ko dariya. Ƙamshin da ke fita daga ledar ne ya sa ta kunce ƙullin. Tuni bakinta ya haɗa miyau abinka da mutumin da bai ci abinci ba tun safe. Hakan ya sa ta cinye tsiren hantar tas. Sannan ta fice ta nufi kicin ta samu ruwa ta sha ta gyatse. Hajiya ta dube ta ta yi murmushi ta ce, "Amira, an ga damar fitowa ko?" Mira ta fuske ta kau da kai. "Gobe iyayen Imad za su zo, ina son ki zauna cikin shiri." Da gudu Mira ta rungumi Hajiya tana cewa, "Umma, da gaske?" Ƙwarai kuwa. Hakan ya sa Mira ta huce. Ta manta da duk wata damuwa da zancen Hibbatu. Washegari Hibbatu ta tashi da gudawa, amma haka ta ƙoƙarta ta yi wanke-wanke ta gyara gida ta yi wanka ta shirya. Domin Bilal a shirye ya shigo gidan ya same ta. Ta yi mai sannu da zuwa tare da ce mai ta rage masa tsiren hanta, ta yi mai sallama ta cicciɓi kuloli tare da ce masa sai ya iso. Bilal murmushi ya yi ya gyaɗa kansa. Ƙarfe 8 na safe Hibbatu tana cikin gidan Alhaji. Ta gaida Hajiya sannan ta fara da goge-goge da share-share bisa umarnin Hajiya. Bayan an gama yin breakfast Hajiya ta haɗa Hibbatu da direba ya kai ta kasuwa ta yo cefane. Ƙarfe 2 suka fara haɗa abinci. Snack da drinks har da Mira a kicin domin ita ce jagora saboda gwana ce a fannin girki. Sai tsangwamar Hibbatu take in ta ga ta sa hannu a wani abun. Sai da Hajiya ta tsawata wa Mira sannan ta ƙyale ta. Hibbatu kuwa tana gefe tana raba idanuwa, aikin ta wanke abin da aka ɓata. A haka aka kammala dafe-dafe da soye-soye, aka jera a dining. Hajiya da Mira suka wuce ɗaki domin su fesa wanka da kwalliya. Hibbatu gefe ta samu a kicin ta zauna ta cika kofi tab da ruwan ORS tana sha tare da lumshe ido. Dirin motoci da ta ji suna shigowa hakan ya sa ta leƙa ta tagar kicin. Motoci ne sun kai bakwai suka yi fakin. Wasu mutane da baƙaƙen kwat suka buɗe ƙofofin wata baƙar mota. Dattawa ne mace da namiji ta ga sun fito daga motar. Alhaji ya nufi namijin ya rungume yana cewa, "Welcome my friend." Hibbatu ta gigice da ganin wannan mutanen. Hakan ya sa cikinta ya yi wani irin juyawa. Da sauri ta kafa kofin ruwan ORS a bakinta tana ɗiɗɗikawa tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Haka zalika Bilal da ya maida gate ya rufe, ya koma benci ya zauna tare da zuba tagumi. Yana mamakin ganin mutanen nan a gidan Alhaji. Muryar Mira ne ya katse shan ruwan ORS ga Hibbatu. "Ke me kike yi a nan? Zo mu je mu kai musu lemu." Hibbatu ta yi maƙwas tare da ƙarasawa ta ɗauko glass cup tana wankewa. Mira ta ɗauko tire ta buɗe firij ta lodi drinks tare da cewa Hibbatu, "Ki biyo ni da kofunan," ta fice. Hibbatu ƙirjinta na dukan uku-uku domin ba ta shirya fuskantar mutanen nan ba. Idanuwanta suka hango mata ragowar fulawa a bowl. Da sauri ta sa ruwa ta kwaɓa tare da shafa wa fuskarta. Sannan ta ɗauraye hannayenta ta ɗibi cups ɗin ta nufi falo. Ƙafafuwanta suna harɗewa. A sanyaye ta yi sallama tare da rusunawa ta gaishe su. Mira kuwa kamar ta shaƙe ta don takaici. Haka ta karɓi cups ɗin ta yi serving drinks ga iyayen Imad. Alhaji ya dubi Hibbatu ya ce, "Me ya samu fuskarki?" Washe haƙora ta yi ta ce, "Ƙyasbi ne ya feso mini a kan fuskar." Ta juya da hanzari ta bar falon ta wuce kicin. Tana sauke ajiyar zuciya. Mira ce ta shigo cikin kicin ɗin a fusace ta ce, "Ke Hibbatu, wani irin iskanci ne wannan? Me kika shafa a fuskarki? Da kin firgita su fa, me yasa ba ki da natsuwa ne? Komai naki babu kimtsi, bagidajiya kawai, maƙaryaciya kawai. Ko a gidan uban wa kika samo ƙyasbin oho?"
Ta haɗa da jan dogon tsaki ta ɗora da cewa, Hibbatu kina da matsala wallahi. Ina tunanin kina da mental problem. Da sauri Hibbatu ta ɗaga hannu ta katse ta tare da cewa, dakata Amira, ki kama harshenki. Maganganun naki ya isa haka, me kike taƙama da shi ne? Har kike mini wani gani-gani? Kamar yacce kike 'yar gata ga iyayenki shekara 6 da suka wuce ni ma 'yar gatan ce. Kamar yacce kike taƙama da yin karatu a ƙasar waje shekara 6 baya na kammala karatuna a ƙasar waje. Kar ki nemi ki ce za ki zage ni Amira, domin mutanen da kike rawar ƙafa a gare su har kike neman ci min mutunci a kansu, to iyayena ne. Kin ga na fi ki alaƙa da su. Imad ɗin da kike ƙulafacin so ɗan uwana ne uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga kenan na fi ki kusanci da su fiye da ke. To anya Hibbatu ba sharo ta ta yi ba? Me Mira za ta yi in ba dariya ba? Ta yi wa Hibbatu kallon raini ta ce, to shahararriyar maƙaryaciya. Idan kina shirga wa su Umma ƙarya suna yarda, ni ba za ki yi min ba in yarda. Ki nemi wani garin irin ki ki mai wannan tatsuniyar ba ni ba. Hibbatu ta watsa hannayenta tare da taɓa baki ta ce, daman ban gaya miki hakan ba domin ki yarda ko akasinsa ba. Na gaya miki haka ne domin ki san cewa ni ba baƙuwar arziki ba ce, kuma ni ba jahila ba ce, ƙaddara ce ta maida ni haka. Shigowar Hajiya ne ya sa suka yi shiru. Hajiya ta dubi Mira ta ce, Amira ki zo ki taya ni serving ɗinsu domin suna kan dining table. Sannan ta dubi Hibbatu ta ce, akwai matsala ne? A'a, Hibbatu ta ba ta amsa. Suka fice suka bar ta a kicin. Sink ta nufa ta wanke fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. Shuɗewar mintuna 5 Mira ta shigo ta dube ta ta yi dariya ta ce, na dawo gare ki Hibbatu. Wai ke don Allah ba kya jin kunyar yin ƙarya? To ina son ki buɗe kunnuwanki da kyau, daga yau ba na son na ƙara ganin ki a gidan nan. Domin kwata-kwata ban aminta da ke ba, saboda ban ga ta yadda halitta irin ki za ta zamto ɗiya ga wannan family ɗin ba. Ke maƙaryaciya ce, kuma ƙarya a jininki take. Hibbatu idanu jajir ta dubi Amira ta ce, Amira ya isa, ba zan iya ɗaukar irin wannan ɗin ba. Ki daina tun kafin na rasa natsuwata. A mamakance Mira ta dube ta baki buɗe domin Hibbatu tana magana ne da Turanci. Daidai lokacin mahaifiyar Imad ta shigo kicin ɗin sai ka ce an koro ta. Tana zare idanu kamar wata mara gaskiya. Ta ƙarasa ga Hibbatu tana cewa, Hibba ashe ke ce? Idanuwana ba su min ƙarya ba. Kina raye? Ke ce kika zama haka? Hibba ashe za ki iya rayuwa ba tare da kin neme ni ba? Hibbatu ta rintsa idanuwanta tana ja da baya ta ce, Ammi ki yi haƙuri. Nisanta kaina daga gare ku shine zai zamanto ɗorewar zamanki a gidan aurenki. Ni matacciya ce a gare ku. Ammi don Allah ki koma falo kar Abu ya fahimci cewa ni ce. Domin ganin mu tare da ke na nufin tsinkewar igiyar aurenki da shi. Ammi ina ƙaunar ki, amma ba yadda na iya. Ammi ta goge hawayen da ya zubo mata ta fice daga kicin ɗin, ba tare da ta waiwayo ba. Mira sandarewa ta yi don tsananin mamaki. To fa, Hibbatu tamu wace ce ita? Hibbatu hawaye ne ke zuba daga idanuwanta saboda tunowa da rayuwarta a baya, shekaru 6 da suka wuce. Muryar Hajiya suka ji tana cewa Amira za su tafi, ki fito ku yi sallama. Mira ta dawo hayyacinta ta fita suka raka su mota tare da yi musu sallama. Kyautar cek na miliyan 2 Abu ya bata. Hajiya ta so ta hana amma Abu ya ce sam kar ta kuskura domin Mira ɗiya take a gare shi. Ammi ta so su keɓe da Amira amma ba hali. Haka suka shiga mota suna masu ɗaga wa juna hannu. Hibbatu ita ma tana leƙen su ta tagar kicin. Bilal ya buɗe gate suka fice tare da convoy nasu na bodyguard. Suna dawowa falo Alhaji ya dubi Mira ya ce, to Amira ya zama dole ki cire Imad daga cikin zuciyarki. Domin da na yi wa mahaifinsa maganar aurenku cewa ya Imad ya yi ƙarami, gaskiya ba zai iya aurar da shi ba sai ya kammala PhD ya samu aiki tukun. Na yi mar maganar a ɗaura aurenku in ya so sai ki tare in ya yi settling down, nan ma ya ce bai amince ba. In za ki jira Imad ki jira shi kawai. Ni kuma na ce mai gaskiya ba zan zuba ido ina kallon ki ki tsofe mini a gida ba. Aurar da ke zan yi. Yanzu haka gobe za su koma ƙasar da Imad ɗin ke karatu, domin ya ce ƙila ba sa ƙasar za a yi aurenki. Haka ya sa ya baki kyautar naira miliyan 2. Amira na fita haƙƙinki, na baki sati 2 ki fitar da miji, ko kuma ni in zaɓa miki mijin aure. Mira kuka take kamar ranta zai fita ta ce, Abba shi kenan na yarda da hukuncin ka gare ni. Amma ka ƙara min sati 2 kan sati 2n da ka bani. Alhaji ya ce shi kenan Amira na baki wata ɗaya.
Allah ya yi miki albarka. Hajiya ta ce, "Amin." Hibbatu kuwa fitowa ta yi ta fice ba tare da ta dube su ba. Hajiya tana kiran sunanta amma haka ta yi kunnen uwar shegu ta fice daga gidan gaba ɗaya. Bilal kuwa bai nemi ya tsaida ta ba, domin shi kanshi ya san cewa ganin iyayenta a gidan nan ba ƙaramin tada mata hankali zai yi ba. Mira kuwa haka ta tashi jiki a sanyaye, ta haɗa kan kwanuka ta wanke su, ta kira direba ta ba shi abincinsa tare da na mai gadi. Ɗakinta ta wuce tana mai tunanin abubuwa guda biyu, rabuwarta da Imad, gaskiyar lamarin Hibbatu. Hibbatu kwata-kwata ba ta nemi abinci ba, domin tunanin rayuwarta a baya ne ya addabe ta. Da ƙyar ta samu ta yi salloli tare da ƙudurtawa a ranta babu ita babu zuwa gidan Alhaji daga yau. Washegari ko da Bilal ya zo yin wanka gaishe shi kawai ta yi, amma kwata-kwata ba ta ba shi fuskar da zai yi mata maganar iyayenta ba. Asali ma toilet ta shiga ta yi zamanta a kan masai. Ya gaji da jiranta ta fito. Sai knocking ƙofar ya yi tare da cewa, "Hibbatu, lafiyarki kuwa?" Ta ɗaga murya ta ce, "Lafiya ta ƙalau, ba hayar ce akwai tauri." Ya ce, "To ni na wuce, a dawo lafiya." Ta ce masa, "To, Allah ya tsare." Sai da ya fice daga gidan sannan ta fito ta fara aikace-aikacenta. Mira kuwa tun daren jiya take trying Imad a waya amma not available. Ta yi masa message ta WhatsApp nan ma bai duba ba. Hankalinta ya tashi, ta rasa yaya za ta yi. Damuwa ta yi mata yawa. A haka Hajiya ta shigo ɗakin ta same ta ta ce, "Amira, lafiyarki kuwa baki fito ba? Kar fa ki sa damuwa a ranki. Ki fawwala wa Allah lamuranki." Mira ta sa hannu ta riƙo hannun Hajiya ta zaunar da ita. "Umma, ko kaɗan ba na damuwa ga hukuncin da Abba ya yanke a gare ni, domin ya bani lokaci, kuma ya so na auri Imad amma babu Abu ya hana. Damuwata shi ne rashin samun Imad a waya. Tun jiya da daddare nake neman wayar shi amma ba ta shiga. Kuma Umma, ina son mu yi wata magana." Hajiya ta shafa fuskar Amira ta ce, "Ina jin ki, mene ne?" Mira ta ce, "Kin tuna lokacin da muka je gidan su Imad mun ga family picture ɗinsu? Har nake tambayar wace ce yarinyar da ke cikin hoton. Amma ta ce yayar Imad ce kuma Abu ya ce amma ta rasu." Hajiya ta ce, "Tabbas an yi haka. Ita ce 'yarsu ta fari sai Imad, amma Allah ya yi mata rasuwa kamar yadda Abbansu ya faɗi." Mira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Umma, ni ko wannan yarinyar tana kama da Hibbatu. Ko ke baki lura ba?" Hajiya ta ɗan yi tunani ta ce, "Haka ne kuwa. Sai da kika faɗa na lura da haka. Amma kin ga kamanni ne kawai amma na san ba su da alaƙa da Hibbatu. Ga shi kuma Hibbatu lafiya ba ta zo ba. Jiya ma kamar a fusace ta bar gidan nan. Allah ya sa lafiya." Mira ta ce, "Ai kina nufin yau ba ta zo ba?" "Eh, ba ta zo ba, ga shi 11 har ta yi." Mira ta ce, "Bara na shirya sai in karɓi adires gun mijinta in duba ta." Hajiya a mamakance ta ce, "Ki duba ta? Yaushe kuma kuka shirya bayan na ga jiya sai hantarar ta kike?" Mira ta yi dariya ta ce, "Umma, ba za ki gane ba. Kin manta kin ce min ta kawo min abin kari, ta lallaɓa ni na cinye. Kuma kin ga da na ce ina son tsire kamar yadda ta ce miki, kin ga da ta siyo na ci. Kin ga kenan mutuniyata ce." A zuciyarta kuwa cewa take Hibbatu da ƙarya kamar kuɗin cizo, amma ya zama dole in je gurinta domin sanin wace ce ita. 'Yar uwar Imad ce? Amma a zahiri ta dubi Hajiya ta ce, "Bara na yi wanka in shirya." Ta tashi ta shige bathroom. Mira ta shirya tsaf ta ci abin kari ta ɗauko kula ta zuba abinci. Ta zuba oat a flask ta jera a cikin basket sannan ta kira direba ta aike shi gun Bilal da ya karɓo mata adireshin gidansu. Bilal sai da ya sha jinin jikinsa sannan ya yi wa direba kwatance. Direba ya gaya wa Mira cewa gidan ba nisa. Mira ta ba shi umarnin su je ya kai ta. Bayan ta yi wa Hajiya sallama. Daidai ƙofar gidan direba ya sauke Mira. Hannunta riƙe da basket ɗin abinci ta tura ƙyauren ta shiga da sallama. Hibbatu da ke tsugunne tana dirzar wanki ta ɗaga kanta ta amsa sallamar. Ganin Mira ce sai kawai ta ci gaba da wankinta ba tare da ta yi yunƙurin barin wankin ba. Mira ta ajiye basket ɗin ganin Hibbatu ba za ta kula ta ba ya sa ta naɗe hannun rigarta. Ta janyo kayan da Hibbatu ta wanke tana ɗaurayewa tana shanyawa. Uffan Hibbatu ba ta ce mata ba, har suka gama wankin tas. Hibbatu ta shamar za ta shige ɗaki. Mira ta tsaida ta ta hanyar cewa, "Hibbatu, ki yi haƙuri ki yafe min. Na san kalamaina a gare ki ba su yi miki daɗi ba. Ina son ki manta komai, mu fahimci juna." Hibbatu ta dube ta tare da maimaita kalmar fahimtar juna. "Eh, mu fahimci juna, ina son sanin tarihinki. Ina son sanin wace ce ke." Hibbatu ta kanne ido ɗaya don jaraba ta ce, "'Yar jarida ce ke ko kuma 'yar rahoto?" To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.